Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yar karuwa kashi na 11. Umma da ta san wace ce Hajiya Barira tun da daɗewa sai ta saki murmushi ta ce, "Ikon Allah, ashe dai har yanzu Mardiya ba ta yi wayo ba? Anyway, kai masa addu'a, idan har da alkhairi Allah ya tabbatar, in kuma babu Allah ya zaɓo masa ta gari da za ta dace da muskilin ɗan nawa." Umma ta ƙare magana cike da raha, kyakkyawan muskila fuska a kitaci Ammar Ciroma tana haskawa a cikin idanunta. Wasu shekaru can baya suka dawo mata lokacin da ta shigo gidan yana ɗan sakandare. Ta so shi sosai, musamman da ya kasance Kabir Ciroma na masifar ji da shi. Sai aka yi rashin sa'a shi ɗin baya son ya raɓe ta. Asali ma yana cikin waɗanda suka fi kowa rashin son aurenta da Kabiru Ciroma. Duk da cewa a wancan lokacin yana tashan ƙuruciyarsa, amma hakan bai hana shi nuna ƙiyayyarsa ga auren ƙarara ba. Suka yi sallama da Abba ta kashe wayar tana sauke numfashi. Wani yanayi take ji na dawo mata, zuciyarta na matsewa da wani irin kewa mai yawan gaske. A hankali ta kai hannu tana share hawayen da suka zubo mata da tunawa da mijinta Kabiru Ciroma, wanda ya nuna mata ƙauna ta ban mamaki. Ba za ta iya misalta irin yadda ya nuna mata kulawa da tsantsar soyayya ba. Jikin da mace ta miƙe ta yi saka ƙaramin fridge ɗin da ke cike da ruwa da drinks. Ta ɗauki table water ta ɓalle murfin ta kai baki. Sosai ta kunkuɗi ruwan, madaidaicin sanyin da ya ratsa maƙoshinta. Ko da ta ajiye gorar ruwan, ficewa ta yi daga ɗakin, ta sauka downstairs. Domin gidan bene ne mallakinta wanda tsohon gwamnan jihar ne ya mallaka mata shekaru 3 da suka gabata a nan Apapa. Tsararren gida ne ginin zamani mai ɗauke da ɗakuna huɗu, biyu a sama biyu a ƙasa. Ɗakunan baccin da ke downstairs ta nufa, tana kallon agogon da ke buga ƙarfe 10:30 na dare. Ta yi knocking ƙofar bedroom ɗin farko tana kiran sunan Tima. Ba jima ba wata kyakkyawar budurwa ta buɗe ƙofar tana saurin risinawa ta ce, "Yes ma." Umma ta ce cike da tsare gida. "Yaushe kayan da ya ce zai maido da Hanna? Na sanar da shi bana son kwanan gida. Duk abin da za su yi, su yi maido da ita gida komai dare. Duk mazaje za ku fito da shi ku yi aure. Barikin nima ajiye sa zan yi na nutsa inuwa aure. Don haka idan ta dawo komai dare ki sanar da ita. Kar kowa ya fita da safe sai na sako mini magana, kina ji na ko?" Budurwar ta yi saurin faɗin, "Yes ma, zan sanar da ita." Daga haka Umma ta juya zuwa upstairs cikin takunta a natse, ilahirin albarkacin jikinta na motsawa. Domin in dai baiwar diri da kyakkyawar halitta ne, to sai dai a ce alhamdulillah, domin Allah ya gama mallaka mata komi. Kaduna. Ƙarfe 11 na safe, Arfa ta fara shirin wucewa Abuja, domin a yau za ta juya saboda gobe Monday tana da class, kuma da safe ne. Gabaki ɗaya Fina da Jannat ji suke yi tamkar da ta tafi, saboda nishaɗin da take basu daga jiya zuwa yau ɗin. Arfa irin mutanen nan ne masu daɗin zama da ban dariya. Ta fi Jannat saurin sabo da faran-faran, shi ya saka kullum ake kiran Jannat da Miskila. Wasu masu ce ta fiye ji da kanta don ta ga tana da kyau. "Yanzu Arfa kina nufin ta ranar Thursday zan shigo Abuja? Ni fa gaskiya kin san bana son shiga taro. Why not in zo ranar Friday?" Jannat ta yi magana a narke tana duba fuskar Arfa da ke zuba mata harara. Arfa ta ce cikin sauri, "Idan ma bikin Feri ɗin ne yake ganin ba za ki halatta ba, duk ɗaya. Sai ki turo min ɗinki na idan Jamal ya kammala. Amma in ba iskanci ba, na fa sanar da ke kamu za a ranar Alhamis da yamma. Kuma already Fari da kanta ta bada ɗinkin ashobin kamun har da naki. Amma shine don wulakanci zaki ce sai Friday?" Ganin da ran Arfa ya gama ɓaci ya sanya Jannat ta kwantar da murya ta ce, "Easy mana Arfa, wasa fa nake yi. Zan taho, train ɗin safe ma zan yi booking, kar ki damu. Ba dan Fina suna da biki ba, aikin gada tare za mu taho. Yanzu dai sanar da ni abin da yake ganin ya dace na bata as gift, kin ji?" Arfa ta sake faɗaɗa murmushinta ta ce, "That's my girl. Ba ta cash kawai Jannat. Domin kuɗi sun fi daɗi a biki ina faɗa miki. Su ne komai kuɗin ka aka baka gift ɗinsa suna faranta zuciyarka. Ni ma 100,000 na bata, Khalil ma ya tura mata 50,000 jiya." Jannat da jinjina kai ta ce, "Gaskiya kun yi ƙoƙari sosai Arfa. Ni ma zan aiko miki 50,000 ki tura mata, ai yayi ko?" Arfa ta ce, "Sosai ma. Mun gode, Allah ya baki da shirin bici. Dan dai na ga da gaske yake, kin kame zuciyarsa da kyau 'yan mata. Irin wannan hira da turo zafafan saƙonni?" Arfa ta ƙare magana tana kwashewa da dariya, Fina da ke gefe ɗaya tana taya ta. Jannat ta saki tsaki ta ce, "Wallahi kuna da damuwa. Ni na ruwana da kalaman love ɗinsa tunda ba a kansa aka fara turo min kalarsu ba." Arfa ta ce cike da tsokana. "Ke ma kin san nasa yafi na Aliyu zafi. Please Jannat, ki amince masa kawai a bikin mu rana guda kamar yadda Abba yake so." Jannat za ta yi magana sai ga kiran Abba video call ta WhatsApp. Ta gaggawa ɗaga wayarta da koda yaushe dama data a kunne yake. "Abba, I miss you." Shine kalmar da Jannat ta fara faɗi cike da shagwabar da shi kaɗai take yi wa kalarsa. Abba ya ce cike da kulawa, "Maman Abba, I miss you too. Ya kuke? Ya Rahama da Nafisa, ina fatan duk kuna lafiya ko?" Jannat ta ce, "Lafiya lau Abba, ya Madina? Ina aje inda ta saka wayarta muna ta kira ni da Arfa ba ta picking call ɗin Abba." Abba ya ce, "Ina ga wayar na cikin jaka. Ta ma manta da ita. Kin san halin Hajiya bata damu da waya ba. Ina Arfa bata wuce ba kenan?" Jannat ta haskawa Arfa face ɗin wayarta tana faɗin, "Ga ta nan tana shirya Abba."
Arfa ta amshi wayar suka gaisa da Abba, tana sanar da shi kalar tsarabar da suke so. Ta kawai Fina wayar ita ma suka gaisa kafin Jannat ta amshi wayar. "Mama na, kina ji ko?" Cewa Abba yana kallon kyakkyawar fuskar Jannat da ke cike da annuri. "Eh Abba, ina jin ka." Abba ya numfasa ya ce, "Shirin ya zo jiya, to ya kika gansa? Ya yi miki koko zuciyarki bata kwanta da shi ba? Ki gaya min, kake ɓoye min yanda kika ji." Jannat ta kai hannu ta rufe fuskarta tana faɗin, "Abba, please." Abba ya saki dariya sosai dan ya gane ita wai kunya take ji idan yana yi mata maganar saurayi. Ya ce cike da kulawa, "Mama na, Shirin da tsatsi ne, kuma tun kafin ya zo ya ganki ya tabbatar wa mahaifinsa cewa kin yi masa tun ganin farko da ya miki a hoto. A jiyan kuma bayan ya zo ya sake jaddada ƙaunarsa gare ki, har yana roƙon a yi biki da zarar kun kammala exam. Ki nutsi Jannat, ki ba shi dama ku fahimci juna nan zuwa ku kammala exam ɗinku. Idan har zuciyarki bata nutsu da shi ba, na yi miki alƙawarin zan ba shi haƙuri, ke kuma na baki damar kawo min zaɓin ki, kin ji ko?" Jannat ta jinjina kanta alamun taji ba tare ta iya buɗe baki ta yi magana ba. Sun daɗe suna magana da Abba akan Shirim ɗin kafin su yi sallama da juna. Jannat ta ajiye ta tana kallon Safina da suka gama jin komai. Arfa ce ta sake ƙarfafa Jannat da cewa ta daure ta bawa Shushi dama, tunda har zuciyarsa ta yi nasarar kamuwa da ƙaunarta. 12 daidai suka kai Arfa train station domin komawa Abuja bayan ta yi sallama da Mummy wacce ta cika ta da abin arziki. Suka yi sallama da juna kafin su Jannat su juyo zuwa gida, zukatansu cike da jin kewa Arfa da za su yi. Bayan kwana 2, Istanbul, Turkey. Mami ce zaune ita da Labiba a dining area suna jiran gogon ya fito. Kwanansa ɗaya kenan da isowa ƙasar. Tunda suka iso Mami ta rasa gane kan Ammar Ciroma. Domin tun a airport da ya je tarbo ta ya ganta tare da Labiba, duk wani annurin da yake kan fuskarsa ya bace. Kuma haka yau bata sake ganin walwalarsa ba. Bari har su zauna su hirar da zai bata tabbacin cewa yayi farin cikin zuwanta. Labiba kanta zuciyar ta kuntace take. Domin bata taɓa sanin cewa halin shari'a da miskilancin iya Ciroma da ake faɗi ya kai haka ba. Domin ita ga baki ɗaya ma za ta iya irga kalmomin da ya furta a gare su daga jiya zuwa yau ɗin. Babu abin da yake ɓata zuciyarta irin shegiyar kwarjininsa mai cika waje da dukan zuciya. Domin duk yadda ta kai da buɗewa idanu da rashin shakka akan Architect Ammar Ciroma, ta ji ta saduda domin ko kallonsa cikin ido ba ta iya yi. Idanu Labiba ta ɗaga ta kai duban daga hanyar corridor ɗin, tana mamakin yadda har yanzu bai fito ba. Duk da irin kiran da Mami ke masa akan ya fito su yi kalaci tare bisa dining table. Ita Mami so take ta ƙarfin tsiya sai ta haɗa zukatan su waje guda. Shi kuma Ammar tun a daren jiya ya sake tabbatar mata da cewa zuciyarsa bata aminta da Labiba ba. Ita kuma ta sanar da shi cewa tilas ba shi da wani zaɓin da ya wuce ya amshe ta. Don ba za ta taɓa yadda ya watsa mata ƙasa a idanu ya kunyata ta a wajen aminiyar ta Hajiya Barira ba ta hanyar bijirewa wannan auren. Wannan farcen da Mami ne ya ɗaga hankalinsa har ya kasa cikakkiyar rantsawa a daren jiya. Shi ya saka yau tun bayan da ya sallah asuba ya koma ya kwanta domin samun isasshen bacci. Saboda yau din bashi da fita office, domin ya ɗauki excuse na kwana 2 domin ya sami time ɗin fita da Mami wuraren hutawa. Kiran mamin da ke ta shigo masa akai-akai shine ta da shi daga baccinsa. Ko dai daga umarni ta bashi na cewa ya fito su breakfast, amma shine ya shanya sa wannan time ɗin da suka hallara da ita da Labiba a dining table ɗin bai fito ba. Duk da dama ya shaida mata cewa wanka zai yi kintsa kafin ya fito. Mami ta duba Labiba ta ce, "Je ki masa knocking ki ce shi muke jira, domin komai tsiyansa ga shiga ki zami wannan kalacin. Saboda na ga alama ba zai taɓa baki lokacin sa ku fuskanci juna ba." Labiba ta saki murmushin takeici. Tana mamakin wai yau ita ce namiji yake yarfa ta. Duk ajinta da jinkan da take masa marin Jos. A hankali ta miƙe tsaye tana gyara zaman wuyan rigar da ke jikinta. Ƙananan kaya ne ta saka masu kauri saboda yanayi na sanyin garin. Sai dai kuma sun fita surarta domin sun ɗan kama ta sosai ta yadda albarkatun ƙirjinta da mazaunanta shape ɗinsu ya fita sosai. Kan da turban ta saka wanda ya kasa ɓoye tilin gashin da ya sha ƙari ta sake shi baya. Ta fara taku cike da yoƙi ta isa ga corridor ɗin. Ta shige ciki domin nufa ƙofar bedroom ɗin Ammar Ciroma kanta tsaye. Yana tsaka da ɗora agogo a tsintsiyar hannunsa bayan ya kammala saka ƙananan kayan da suka masifar amsarsa. Ya juyo ana knocking ƙofar bedroom ɗinsa. Da azatan mami ce, hakan ya saka ya ce, "Yes, come in." Labiba ba tare da tunanin komai ba ta murɗa handle ɗin ƙofar ta danna kanta ciki. Take ta wani irin cin birki daga bakin ƙofar sakamakon wani irin matsiyacin kallo da ya watso mata. Yana saurin juya bayan sa ya ɗauki wayarsa da ke ruri. Bai receiving call ɗin ba, ya waiwayo tare da sauƙi manyan idanuwansa akan Labiba, wacce ga baki ɗaya ta shagala da ƙarewa tsaruwar ɗakin nasa kallo. Yadda aka tsara komai na cikin ɗakin ba ƙaramin tafiya da zuciyar ta yi ba, musamman zagayayyen gadonsa da ya gama tafiya da zuciyarta. Domin ta sha ganin cycle bed, amma bata taɓa cin karo da irin na Ammar Ciroma ba. Muryarsa a dake cikin zallar ɓacin rai ya ce, "Get out, please." Labiba ta zuba masa idanu, a karan farko ta jarumtar lallai sai ta shigar da fitsararrun idanunta cikin nasa. Sai dai yadda take ganin za ta iya jurewa, take jarumtar ya zube, sakamakon wani irin matsiyacin kallo da ya sake aiko mata. Yana sake kafe ta da kaifafan idanunsa da ke da wani irin dafi da ke sauran ruguza zuciyar Nasawa a kansa.
Ta saurin janye idanunta, zuciyarta na sake shiga cikin wani irin yanayi a kansa. Cikin wani irin sanyin murya ta jarumta faɗin, "But kai ne da kanka ka bani izinin shigowa, sai kuma ka ce in fita, baby? Please Ammar, ka bani dama mu fahimci juna a matsayin mu na waɗanda suke shirin zama." Ta kasa ƙarasa kalamanta sakamakon katse ta da ta hanyar ɗaga mata hannu. Ya ce, "Enough! Ki fita na ce, ba na son ko da wasa ki sake giginta ko kafafunki cikin ɗakin nan, okay? Sannan ki nemi mijin auren ki tun wuri, don kar ki amince su ci gaba da ɓata miki lokaci. Saboda ba ki cikin irin tsarin matan da Ammar zai iya yin rayuwa aure da su." Yana ƙarasa kalamansa ya mai da dubansa kan wayarsa, ya saka kiran abokinsa Samir. Labiba ko kasa motsi ta yi domin kalamansa sun doki zuciyarta matuƙa tare da fusata ta. Ita Ammar zai faɗa wa cewa ba ta cikin irin tsarin matan da zai iya aura? Ta tambayi kanta tana saurin juyawa a fusace ta fito daga ɗakin. Maimakon ta koma can wajen mami da ke falo a ɓangaren dining tana zaman jiran fitowarsu, sai kawai ta nufi bedroom ɗin da suka yi masauki. Zama ta daga bakin gadon ta shiga neman line ɗin momin ta Hajiya Barira ta WhatsApp call. Bugu biyu a na uku ta ci sa'a Hajiya Barira ta picking ɗin call ɗin. Take sai Labiba ta sanya mata kuka tana sanar da ita duk irin rashin mutuncin da Ammar Ciroma yake gwada mata. Tun shigowar su ƙasar jiya har zuwa yanzu da ya gama sanar da ita cewa ba ta cikin jerin matan da zai iya aura. Ta ƙare magana da faɗin, "Mommy, me na rasa da Ammar sai yi min wannan cin fuskar? Ko an gaya masa na rasa masu suna ne da na liƙe masa? Ni fa dama mommy ba wani zurfin sansa nake sosai ba, kyawunsa ne ya fi tafiya da zuciyata. Amma daga jiya zuwa yau na gane cewa ba zan taɓa iya rayuwa da mai girman kai da wulaƙanci irin Ammar Ciroma ba. Domin ba ƙaramin jin kansa yake yi ba. Don haka ki sanar da mami cewa kawai na haƙura da shi. Wallahi ya sa ma baki ɗaya ƙasar ta fita daga kaina, ko sha'awar zaka ko ina ma bana yi, mommy." Hajiya Barira da zuciyarta ta fita Labiba ɓaci, ta ja ƙofa kafin ta shiga rarrashin Labiba. Tana shirya mata yadda za ta yi. Sosai ta gargaɗe ta akan kada ta sake ta sanar da mami abin da Ammar ɗin ya faɗa mata. Bayan sun kammala yin wayar, tashi ta fito daga ɗakin. Tana fata ta riga Ammar Ciroma isa dining area ɗin. Domin ta tabbatar idan har ya tsaya yin waya ne, da wuya idan ya fito yanzu. Tana isa wajen dining ɗin, shi kuma yana fitowa daga cikin corridor ɗin. Hakan ya sanya ta saki murmushi tana duban mami ta ce, "Mami, ga mun fito, bari ya ƙara sosai ne serving ɗinsa. Na samu yana kammala kintsawa ne, shine na tsaya jiran sa muka gaisa." Cike da farin ciki mami ta ce, "Yawwa Labiba, haka nake so. Ki riƙa kwantar da kai kina jin ra'ayinsa da salon da kika san zaki ja hankalinsa. Insha Allah kafin mu bar ƙasar nan sai ya ji wani abu a zuciyarsa komai taurin kansa." Mami na kaiwa ƙarshen kalamanta Ammar Ciroma ya ƙaraso wajen, fuskarsa a murtuke kamar za ta yi aman wuta. Ya ja kujerar da ke facing ɗin mami ya zauna. Kafin ya ajiye ganinsa akan mami da ke jifansa da kyakkyawan murmushi. Ya ce, "Sorry mami, kina ta kira na time ɗin ban tashi ba ne. Kuma kin san shiri na wuya ne da shi, ina ɗaukar time ko wajen yin wanka. Hope kun tashi lafiya, mami." Mami ta rare suka ɗan ta furta, "Lafiya lau. Yau da ya kamata mu zaga gari Labiba ta buɗe idanu, don wannan shine zuwan ta ƙasar na farko kafin Allah ya kawo ta zaman aure." Mami ta ƙare magana tana kallon yadda fuskar Ammar ta sake tsumewa. Bai ce komai bai ja plate zai yi serving kansa, amma sai Labiba ta yi karaf ta kai hannu ta janye plate ɗin, saura kaɗan hannunta ya gogi nasa. Abin da ya sake tunzura zuciya Ammar, ya dinga jin tamkar ya tashi ya bar wajen, saboda ba ƙaramin zafi zuciyarsa ke yi akan yarinyar ba. Ya gama lura san bata da kamun kai da isasshiyar tarbiyya. Ya kasa gane me mami ta gani a tattare da yarinyar da har take sha'awar su haɗa zuri'a da ita. Lafiyayyen chips da liver sauce da mami ta soya musu, Labiba ta zuba masa. Ta Jacob ta zuba masa kunun tsamiya, wanda shi ma mami ce ta dama masa. Domin Hajiya Inna ta cika alƙawari, ta haɗo ta da komai da Ammar ɗin ya buƙaci yana so. Sai da Labiba ta tura cup ɗin zuwa gabansa, sannan ta yi serving kanta suka fara cin abincin. Babu wanda ya sake magana a cikinsu, illa ƙaran spoon kawai da kake ji. Duk da Labiba ta so ɗauke idanunta akan Ammar Ciroma kasawa tai, ta dinga satan duban yadda yake komansa a nutse cikin zallar aji da kamewa. Kununsa yake sha a nutse, garɗi da ƙamshin garin kunun wanda ya ji kayan ƙamshi na ratsa shi. Ko da ya shanye cup guda, flask ɗin ya janyo ya sake ƙarawa. Ya riga su tashi domin barin wajen bayan ya tsakali chips ɗin kaɗan. So yake shiga kicin ya ɗebi soyayyen manyan catfish ɗin da aka taho masa da shi, ya yi warming. Mami ta kalli plate ɗin chips ɗin da ko rabi bai ci ba ta ce, "Ammar, ba da ya ka ƙoshi ba." Ya ɗan taɓe baki ya ce, "Mami, kifi nake son ci, zan shiga in warming ɗinsa please." Yana kaiwa ƙarshe ya nufi hanyar isa kicin ɗin ba tare da ya jira ciwon mami ba. "Labiba, maza ki je ki masa warming ɗin kifin. Labiba, maza ki je ki masa warming ɗin kifin. Ke za ki dinga kusanta kanki da shi, tun yana basar da ke zai fara kula ki, kin ji ko?" Wani irin dokakken murmushi Labiba ta saki kafin ta miƙe tana duban mami ta ce, "Okay mami." Ta ɗauki cup ɗin tea ɗin da ta fara sha ta nufi hanyar kicin ɗin. Maganganun da suka yi da mami Hajiya Barira na sake dawo mata. Samun sa ta yi a tsaye jingine da jikin kitchen cabinet ɗin. Waya ce riƙe a hannunsa yana duba wasu saƙonni da aka aiko masa ta mail. "Babe, bari ne maka warming ɗin. Ka koma wajen mami, yanzu zan kawo maka."
Kifin na cikin freezer ne?" Muryar Labiba ta ɗauki kunnuwan Ammar Ciroma. Bai ɗago ya dube ta bai ce cike da ginshira, "No need, please." Yana gama faɗin hakan ya saka wayarsa a cikin aljihun wandonsa. Ya isa wajen microwave ɗin da already har ya saka plate ɗin da ya ɗibi kifin daidai yadda yake so ya saka a ciki. Buɗewa ya ga har ya yi warming. Wani daddaɗin ƙamshin yaji da spices haɗe da kalolin Maggi da Hajiya Inna ta yi amfani da su wajen suya ya shiga ƙofofin hancinsa. Hatta Labiba da ke tsaye daga bayansa sai da ƙamshin kifin ya sanya yawunta tsinkewa. Ta yi saurin isa kusa da shi tana faɗin, "Wow! Yaya Ammar, ni ma ko zan ci kifin. Wannan irin ƙamshin daɗi haka?" Ammar Ciroma wani irin takaici ya lulluɓe zuciyarsa. Ya ɗaga manyan idanunsa ya sauke su a kanta, yana aika mata wani zazzafan kallo. Kamar zai yi magana sai kuma ya fasa. Ya isa wajen fridge ya ɗauki table water ya fice daga kicin ɗin. Ya bar Labiba da bin bayansa da kallo. "Banza mai shegen girman kan tsiya kawai." Cewar Labiba tana rufa masa baya zuwa falo. Tirista ya tsaye, time ɗin da ta isa ɓangaren dining ɗin ta tadda babu Ammar Ciroma. Mami ma ta bar wajen ta koma falo tana amsa kiran Kairiya da ya shigo mata. Sosai ta sanya ranta a san cin kifin da Ammar ya yi warming ɗinsa. Hakan ya saka ta nufa hanyar zuwa room ɗinsa domin tana da tabbacin ɗakinsa ya koma. Murda handle ɗin ƙofar ta yi ta ji sa a rufe gam, tamkar ya san za ta biyo bayan sai rufe ƙofarsa. Ta yi knocking ƙofar tare da lanƙwasa murya tana kiran sunansa, amma ya biris da ita. Haka ta gaji da tsayuwa ta bar wajen tana tsine ma halayyarsa da girman kansa. Wajen Mami ta koma tana gyara mood ɗinta, don ba ta son Mami ta fahimci ɓacin ran da yake cikin zuciyarta akan Ammar Ciroma. Daga cikin ɗakin nasa kuwa ƙaramin tsaki ya saki yana sake jin tsanin yarinyar na cika zuciyarsa. Tunda suka shigo ƙasar, ragowar walwalar da yake tattali domin nuna wa Mami kulawa suka zube. Don bai taɓa zaton Mami za ta ɗauko wannan abin ta taho masa da ita ba. Kansa ya ɗaga ya kalli saitin da kyakkyawan frame ɗin zanensa yake a ci a gefen gadonsa. Zuciyarsa ta yi wani irin motsawa da zazzafan yanayi da kullum yake karuwa a cikin zuciyarsa. Ya zare kai kifin na ƙarshe da ya saura a plate ɗin. Ya kai gudan kifin bakinsa. A natse ya miƙe ya isa bakin gadonsa ya zauna bayan ya zara tissue ɗin da zai goge hannunsa. Frame ɗin ya ɗauka a hannun hagunsa ya manna a saitin ƙirjinsa. Wani irin ajiyar zuciya ya ƙwace masa. Yana sa kijin zuciyarsa na motsawa da zazzafan ƙauna mara algus. Ya ɗauko frame ɗin a nitse cike da tattali ya kai bakinsa ya sumbaci kyakkyawan zanen. Cikin low voice sai buɗe ɗan ƙaramin bakinsa ya furta, "Angel, I love you." Ya mai da frame ɗin ya ajiye yana saurin barin wurin, domin yadda ya ji wani irin zazzafan feeling na taso masa. Agogo ya kalla ya ga yadda lokaci ya ja har 12 saura. Cikin nutsuwa sai ya isa toilet, ya wanko hannuwansa tare da kuskure bakinsa da mint wash. Ya fito yana goge hannunsa da ƙaramin hanky. Wayoyinsa duka uku ya kwasa haɗe da kaki ya fito daga ɗakin nasa, domin so yake su fita kamar yadda Mami ta ce. Ya kusa kwanakinsa su ƙare a ƙasar su wuce. Ko zuciyarsa za ta samu sukuni daga kuncin da ganin Labiba ya haifar masa. "Mami, ina gama fita yanzu kawai. Ina da ganawar da zan yi da malami na Sheikh Irshad da yammacin nan." Ammar Ciroma ya faɗa hakan yana zama kusa da Mami, har jikinsa yana guga juna. Ya yi missing ɗinta a lot, ya kuma so a ce ita kaɗai ta taho ƙasar, ta yadda zai rarrashe ta, ya baje kolin kalolin shagwabarsa da ita kaɗai take gani. Sai dai tunda ya je ɗaukar ta ya ganta tare da Labiba, ya ji ransa ya yi masifar ɓacin da ya jima bai yi ba. Shi ya saka ya adana dukkanin ɗokinsa da farin cikin ganinta, ya adana su a cikin zuciyarsa. Don ba zai taɓa sakewa ya nuna mata kulawa ba. Matuƙar tana tare da wannan halitta mara class da cikakkiyar kamun kai. Mami ta kai hannu ta shafo lallausa suma kansa da ke sheƙi yana fidda ƙamshi na musamman. Ta ce, "Yaron Mami, waye kuma Sheikh Irshad?" Murya can ƙasa Ammar ya ce, "Malami na ne da nake ɗaukar karatun addini a wajensa, shekaru 2 kenan. Dan asalin ƙasar Kuwait ne, zama ne ya kawo sanan shi da iyalinsa." Kai kawai Mami ta jinjina kafin ta miƙe tana duban Labiba ta ce, "Labiba, tashi ki je ki sake kintsawa, fita za mu. Ki fara zaga ƙasa ki buɗe idanu." Labiba ta yi fari da idanu kafin ta lanƙwasa murya ta ce, "To Mami." "Habibi, wani irin kalar shiga kake so ne wanda da an gama tare za a ce mu couples ne?" Ta ƙare magana tana ajiye ganinta akan Ammar Ciroma, wanda idanunsa na kan wayarsa yana duba zanen wani gini da ya yi wanda aka fara aikin gina shi a jiya. Tamkar da dutse ta yi magana haka Ammar ya nuna, domin ko da wasa bai ma ɗago kansa daga danna wayar da yake yi ba, bari ya sanya ran ya ji abin da ta faɗi. Takaici ya sanya Labiba wucewa ɗakin da suka yi masauki. Tana sake jin zafin Ammar Ciroma a cikin zuciyarta. Tana wucewa Mami ta watsa masa wani irin kallo kafin ta kirayi sunansa. "Ammar!" Yanda ta kira shi cikin kaushin murya ya sanya ya ɗago kansa, ya dube ta yana faɗin, "Na'am Mami." Mami ta nuna sa ta ce, "Ba Labiba kake wulakantawa ba Ammar, ni kake wulakantawa, kuma na gode." Ta yi magana murya tana sake bayyana zallar ɓacin ran da zuciyarta ta shiga. A rikice Ammar ya dube ta ya ce, "Mami, please mana, dan Allah ki daina furta min waɗannan kalaman akan yarinyar can. Ki ba kya ganin rashin aji da kamewar ta ne Mami? Ni za ta tambaya kalar shigar da za ta yi? Ni mai ɗinta ne?" Cike da takaici Mami ta ce, "Au, ashe ma ka ji abin da ta ce shine kai kunnen uwar shegu da ita ko? Anya Ammar ba aljana ce ta aure ka ba?"
Bari mu dawo, sai ka haɗa da shi malamin naka domin ina son na yi magana da shi a kanka. Ai mutum a ce san baya ƙaunar rayi sunna? Na ɗauko ta na taho maka da ita, maimakon ka nuna kulawa ka akan ta sai shariya da wulaƙanci. Me Labiba ta nema ta rasa a dirin jiki ko kyawun halitta da zaka ce bata yi maka ba? Sanar da ni wace kalar mace ce za ta burge ka, Ammar, idan har Labiba bata yi maka ba. Mami ta kare magana tamkar za ta kifa masa mari saboda inda zuciyar take tafasa. Cikin kwantar da murya da danne dukkanin bacin ransa, Ammar Ciroma ya ce, "Allah ya wuci zuciyarki, mami. Dan Allah ki yafe min idan har ranki ya ɓaci. But wallahi mami, bata yi min ba. Kuma idan har farin ciki na kike so, ya kamata a bi wannan maganar. Na yi miki alƙawari zan kawo muku irin kalan macen da nake so. Very soon, mami. Just pray for me domin zuciya tana cikin." Saurin yin shiru yayi don ba zai iya fallasa sirrin da yake cikin zuciyarsa ba. Shi kansa bai san ta zai faru ba. Mami ta watsa masa wani kallo kafin ta ce cikin raunin murya, "Ammar, tell me, me ke damun zuciyar taka? Domin na fara zargin akwai wani abu a tattare da kai. Ko dai makiya ne suka jefe min kai?" Ammar cikin wani irin hargitsatsen yanayi ya dubi mami yana saurin faɗin, "Subhanallah, mami, asiri kuma? Dan Allah ki daina furta irin waɗannan kalaman. Ni babu wanda ya min komai. Babu abin da yake damun zuciyata illa tunanin yadda zan yi in faranta miki rai. Ki gane cewa da gaske bana son wannan haɗin, mami. Dan Allah ki fahimce ni, mami." Ya ƙare magana yana kamo hannun mami ya riƙe. Fuskarsa na bayyana mata gaskiya abin da yake cikin zuciyarsa game da Labiba. Jikinta sai ya mugun sanyi. Alhamdulillah, to yan tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 12. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.